Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin man kawo muku labarai da rahotanni akan lamarin da kan wakana a wannan jiha ɗin da masu jihohi da ke ƙasar nan. A cikin shirin na yau za ku cewar hukumar amsa koken jama'a, wato Public Complaint Commission, ta samu nasarar amsa koke-koke har 207 a shekarar da ta gabata ta 2021. Ita hukumar kula da tsabtacen ruwan sha da kyauta muhalli, wato Ruwatsan, ta ja kunnen jama'a ne da daina yin bahaya a ƙasa. A nan Gusau kuwa, ƙungiyar Izala ce ta jihar Zamfara ta ba da tallafi ga 'yan gudun hijira. A Kanon Dabo kuwa, hukumar Hisba ce ta samu nasarar farfasa kwalaben giya har miliyan 3,800,000. Masu kallon, waɗannan haɗi da sauran bayanai da suna cikin shirin na yau insha Allah. Ta da ni Yahaya Buhari Bungudu, don haka sai a biyo mu. Hukumar jinkokin jama'a ta jihar Zamfara ta ce ta samu nasarar amsa koke-koke na jama'a har guda 207 a shekarar da ta gabata, wato 2021. Shugaban hukumar Dr. Muhammad Harun shine ya bayyana hakan a wata hira da shirin Tumbin Giwa. Daga ofishin na hukumar ta koken jama'a, ga wakilinmu Hassana Aliyu ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban hukumar, Dr. Muhammad Harun, shi ne ya bayyana hakan a wata hira da shirin Tumbin Giwa na gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau. Dr. Harun ya ce, cikin koke-koke 207 da hukumar ta karɓa a shekara ta 2021, guda 10 ne kawai ke jiran kammalawa. Ya kuma ce hukumar na amsar koke-koke da suka shafi gado, bashi, aure, husuma tsakanin maƙota, ko rigingimun gonaki da gidaje, cin zarafi, yin ƙwange ga ma'aikata a wajen aikinsu, kamar albashi ko ƙarin girma da dai sauransu.
Ko ya kasance ko wani hakimi ya riƙe ma shi talaka haƙƙi ne, ko kuma wani uban ƙasa, ko kuma shi uban ƙasa a kawo ƙara. To duk irin waɗannan abubuwa duk ana samun su. To amma dai alhamdulillahi gaskiya ana samun nasarori daban-daban. Kuma alhamdulillah har kawowa yanzu ban san a ce akwai wani mutum wanda za a wa hukunci ba, ko kuma wanda aka wa hukunci hukuma sama, kama a ce ko gwamna ko mataimakin gwamna ko kuma speaker ko wani kwamishina ya ce yana so ya zo ya yi ceto.
Amma hukumar ba ta karɓar laifukan da suka shafi manyan laifuka. Dr. Harun ya ce suna samun goyon bayan hukumomin shari'a, musamman Grand Kadi da kuma sauran hukumomin tsaro da suka haɗa da jami'an 'yan sanda, Civil Defense da dai sauransu. Ya kuma gode wa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun akan gudunmawa da ƙarfin gwiwa da take ba hukumar.
Babban goyon bayan da muke samu yanzu, kaga misali duk abin da ya shafi harka ta wajen alƙalai, muna samun goyon baya ga shi Grand Kadi da ita CJ, ba mu da matsala ko kaɗan na wurin. Don haka duk wani case wanda ya shafi irin abin da ya shafi irin shari'o'i daban-daban, ya tai wajen wani alƙali, ya je wajen wani lauya, wani menene da sauransu da sauransu. To gaskiya duk muna samun nasara gare su sosai sosai.
Sai dai Dr. Harun ya ce suna buƙatar gwamnatin ta taimaka musu da kayan aiki, musamman motoci. Kasancewar ayyukansu sun shafi shiga ƙananan hukumomi 14 da ke cikin jihar nan.
Abin da yake fahimta kamar gwamnati bata fahimci matsalar nan wurin ba ne sosai sosai. Yanzu ne muke rubuta mata. To yanzu idan muka je muka rubuta, sannan za mu je mu wa mai shi mai daraja gwamna bayani, bayan mun wa SSG bayani. In muka yi musu bayani critically ga abubuwan da suke faruwa, to na san insha Allah za a samu warkewa abubuwa, kuma na san insha Allah ta'ala za a warware wa'annan matsaloli. Na tabbata insha Allah ta'ala.
Ƙarshen rahoton kenan. Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Ita hukumar kula da tsabtattun ruwan sha da kuma kyautata muhalli, wato Ruwatsan, kira ta yi ga jama'a da su daina yin bahaya a ƙasa Domin hakan na kawo cututtuka daban-daban ga al'umma. Darakta Janar na hukuma ɗin, Alhaji Nasiru Abubakar Zurmi, shine ya bayyana hakan a wata hira da shirin Tumbin Giwa ofishinsa da ke nan Gusau.
Wanda in ba za mu manta ba, ko da muka tashi muna yara, mun san cewa akwai wata rana da aka keɓewa duk Asabar ta ƙarshen wata wadda ake yin share-sharen kwata, menene, waye-waye, sanitation. So kaga duka ma irin waɗannan abubuwa ne waɗanda in kan lura yanzu sun ɗan yi rauni. So ita kuma ga hukuma ƙoƙarin da za ta yi, mu ga cewa yaya za a yi mu samu haɗin kan al'umma wadda za mu keɓe wasu ranaku waɗanda za su zama ya zama wajibi mutane su zanna su gano cewa yaya da tun daga salgar gidanka har zuwa kwatar gidanka har zuwa inda kaka mu'amalar ruwan sha, an tabbatar da cewa wannan rana ka ebe ko da awa 2 ne ko 3, ka tabbatar da cewa waɗanga abubuwa suna nan lahiya lau, babu inda suke da matsala. Kuma mu ma yunƙurin da za mu yi, za mu ci gaba da mu'amala da kafofin yaɗa labarai domin ƙara faɗakar da al'umma. Wani ba zai saurari rediyo ba sai da daddare, wani sai ya koma gida zai zauna sai ya ji wani bayani wanda yana ɗauka abun. Watakila da wani zai ga in yayi ba haya zai sa ruwa ɗaya fafa fafa ya wanke hannu. Sai ya isko yau cikin mutanenmu da suke faɗakarwa, in ba za ka duba a nan cikin ofis ina za ka ga ga kalanda nan wadda ita aikinta kawai ta faɗakar, ta koya ma mutane wanke hannu. To shi kan kai ne wanke hannun, ita UNICEF har coordinator ta yi mai tun daga jiha har ƙananan hukumomi guda 10 da muke da su, guda 14 da muke da su, wanda su kuma coordinatocin nan kowane ward suna da mutum sama da 30 wanda shi ma koyar da wanke hannu ya kai, wanda su suna yin shi ne a matsayin volunteer. Za ka isko yau sun ware wata rana ta Lahadi ko Asabar, za a ɗan yi taro, za a ɗan kira masu ɗan harkokin wasannin gargajiya. Kaga ga lokacin mutane ka taruwa. To da sun taru, bayan ana ta kallo, sai a ce to babban makasudin da ya samu kai wannan, muna so mu faɗakar da ku da hukumar da ta ɗauki nauyin wanga shiri cewa kowa ya yi ma hannun shi haka, in kai kowa ya juya, kowa ya cuɗa, kowa ya yi kaza, ga za a ga kalanda za a sa ana gwadawa. Za a kai mu ma lokacin da sai an tarun sai a ɗauki sabulu a ba kowa guda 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 guda, kowa yana da 'yan ruwa. Za ka ga ga bokitan ruwa na an tara, sai a ce ka goga, ka murza, ka cuɗa, ka wanka, ka wanke, ka duk yadda an ka ba da dama. Kaga wani daga nan ya samu ilimi, in ya tafi gida ne zai gwada ma mata ne, ai ga yadda aka cewa ana wanke hannu in mutum ya hito toilet. Sannan ita salga sai a gwada maka. Akwai wani marihin salga muna kiran shi sato pan, wanda shi kuma idan normally zaka isko salga ta mutanenmu na karkara, rami ne za a yi, a sa shi shinniya a yi, in aka tashi za a ɗauki marhin ko kwano ko wani kasko sai a ruhe. Wani kuma zaka ga babu shi ma, wani makewayi so da yawa zaka isko buɗe yake. To wannan shi sato pan ɗan wani matsugunni ne, ga bakin ramin za a sa siminti sai a shahe shi. Duk lokacin da mutum ya zo ya yi, zaka gan shi kamar wannan squat na zama na flushing, amma shi shahe yake ga siminti. Duk lokacin da ka yi lalura tana taɓa ɗan abun zai buɗe, abun zai faɗa, yana faɗawa kuma abun sai ya taso ya ruhe. Kuma kana yin wani abu, saboda abun bai da nauyi, kana yi zai faɗa. In ka gama ka wanke ruwan da ka wanke hannu da ka wanke ba haya da su, za su wanke ɗan bakin abun da ya taɓa su suba ciki. Suna gama sai abun ya dawo ya ruhe kif. So babu lokacin da zaka ga wani kuje ko wani abu ko kuma wani abu, ko kuma lokacin da zaka yi shi. Kaga in marhi ne, ai in za ka yi za ka ɗauke.
Ka taɓa shi.
Ka ɗauke shi ka aje, kana yi sai da ka gama. Ga lokacin ƙuda na iya shiga cikin salga su hito su taɓa ka. Amma shi ko wanga duk lokacin da lalura ka ta yi ɗab ta faɗa ga wannan abun, zai buɗe ta faɗa, tana faɗa zai maye ya ruhe.
So kaga babu lokacin da wani ƙuda ka iya shiga cikin salga ya taɓo salgan nan ya dawo ya taɓa ka ko ya taɓa hannunka.
To in rubu haka ma shi wannan shirin da ita UNICEF a wasu ƙasashe na Afirka irin Uganda, irin Senegal, irin Burkina Faso, akwai wani shiri da suka tura shi na yin amfani da shadda irin tamu ta gargajiya. Wato ana yin kaman wurin dafa abinci, wanda hakan ma ya sa mutanen ƙauye ma ya jawo ra'ayinsu ma suka daina kashi a ƙasa, ko wanda sai ga ya gina shadda a gidansa domin yin wannan abu ɗin, wanda ma ana iya dafa abinci da wannan tururen na abin nan. Amma a nan ba ganin idan kuka yi hakan zai ƙara jawo mutanen ƙauye su daina kashe ƙasa su fahimci yin wannan abun?
To, alhamdulillahi, ka san shi ilimi a hankali yaka zuwa. Mu yanzu a nan babban abin da ya dame mu, mu fara hana kashi ƙasa. A fara gano cewa a yi shi cikin salgat. To idan an ka yi shi cikin salgat, duk wani abu mai amfani ga lokacin za ka faɗa ma wani cewa in ka buɗe salga ka ba ga tururi na tashi ba. To in ka yi kaza, daga nan za ka gano ga wani abun da aka buƙata wanda kai kanka zai zama maka wani source of ka rage wata ɗawainiyar gida.
Kuma kamar kai zuwan kana baka fara ne kamar na gwaji ko da wani gida ne a can gida don ka jawo hankalin jama'a.
So alhamdulillahi, yanzu kaga a tunanina idan ka isko abu ka same shi, ka isko yadda yake tafiya, to za ka yi ƙoƙari ka ga cewa yaya za ka fara daidaita halin da ka isko al'umma ciki, sai ka ga kuma wanne ci gaba kake iya kawowa. So alhamdulillah, daga yanzu ina ƙoƙari in ƙara samun tura mutanenmu su samo ilimi mai zurhi kan wannan faɗakarwa taka domin mu ga yaya za mu aiwatar da shi a nan ƙaramar hukumar insha Allah.
To da ƙarshe me kiran ga ainihin jama'a musamman na karkara?
So alhamdulillahi, muna godiya na farko ga mai daraja gwamna da irin wannan kulawa da ya ba mu, ya ba wannan hukuma, da jajircewar shi ce da gudunmuwar shi ce dukansu wasu al'amura muke ci gaba kansu. Muna godiya gare shi, Allah ka tsare shi, ya tsare mishi mulkin shi da al'ummar mu baki ɗaya na jihar Zamfara. Ya kawo mana sauƙin waɗannan fitintunu da muke da su a wannan jiha da Najeriya baki ɗaya. Na biyu kuma ina ƙara jawo kan hankalin mutane su ci gaba da kula da faɗakarwa ta harkar tsaftace ruwan sha, kula da wanke hannuwa, kula da rufe salga lokacin ba haya ko lalura, duk abubuwa ne wanda za su taimake mu su taimaki al'ummarmu. Daga ƙarshe muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana domin jaddada zumunci da ƙara wayar da kan al'umma. Kusan wannan insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mu'amalar mu da ku za ta ci gaba da gudana, wadda ko da duk bayan sati mu ga cewa muna iya yaya za mu tura ku abubuwan da mun ka faɗa maku, kuka zo kuka faɗa ma mutane suka gane mu mun haɗi, mu ga yaya za mu yi mu tura ku ƙauyukan nan inda muka aikin nan, ku ku ɗauko ku kuma gwada ma mutane abubuwan da mun ka faɗa muku tabbacin ne.
Idan muka juya a Kano Dabo kuwa, hukumar Hisba ce ta samu nasarar farfasa kwalaben giya har guda 300,800,000 da ta amso daga masu da giya ɗin daga sassa daban-daban da ke jihar ta Kano. Da Kano wakiliyarmu da ke can, Hassana Aliyu, na da ƙarin rahoto.
Kwamanda Janar na hukumar Dr. Harun Ibn Sina ne ya bayyana hakan yayin fasa kwalaben giyar a ƙauyen Tudun Kabilawa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda ya ce hukumar ta sami nasarar farfasa kwalaben giya iri-iri har miliyan 3.800 da ta kama a jihar ta Kano. Ibn Sina ya ce hukumar ta sami nasarar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi masu saka maye da sauran halayen rashin tarbiyya a jihar ta Kano. Shugaban hukumar ta Hisba ya ce kotun majistare ce ta baiwa hukumar damar farfasa kwalaben giyar bisa umarnin gwamnatin jihar Kano. Daga ƙarshe ya gode wa gwamnatin jihar Kano akan goyon bayan da take ba hukumar Hisba ta jihar Kano wajen yaƙi da miyagun ɗabi'u. Ƙarshen rahoton kenan daga Kanon Dabo, Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
A nan jihar Zamfara kuwa, hukumar ƙungiyar Izala ce ta ƙasar reshen jihar ta Zamfara ta raba kayayyaki ga 'yan gudun hijira da 'yan bindiga suka tilastawa baro garuruwansu domin kai musu hare-hare da ake yi. Wakilin Tumbin Giwa, Salamatu Ahmad Ismail, ta samu halartar taron, ga kuma rahoton nata.
Da yake zantawa da gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau, sakataren kwamitin rabon kayan tallafi ga 'yan gudun hijira, Malam Bilyaminu Salihu, ya ce ƙungiyar Izala ta dubi yiwuwar kafa kwamitin don rarrabawa kayan tallafi ga 'yan gudun hijira waɗanda 'yan bindiga suka tilastawa barin garuruwansu domin a rage musu raɗaɗin damuwa da kuma ƙuncin da suke ciki. Malam Bilyaminu ya ce sun fara neman tallafin tun tsawon wata ɗaya da ya wuce ga bayin Allah a masallatai da kuma ɗaiɗaikun jama'a da makarantun Islamiyya da ke faɗin jihar Zamfara, inda ya ce an samu gudunmuwar kuɗi da suka kai naira miliyan 1,360,000, inda kuma ƙananan hukumomin Bakura, Birnin Magaji, Gumi da Shinkafi sun ba da 150,000 kowannensu, yayin da ƙaramar hukumar mulkin Anka ta ba da 400,000, inda Bungudu, Ƙauran Namoda, Maru da Zurmi 200,000 kowannensu, inda Gusau ta ba da 700,000. Haka ma an samu kayan sawa guda 300,560.
A mun lura, mun yi la'akari da yanayin ƙananan hukumomi da waɗanda matsin lamba abubuwan ya shafa a irin wannan lokaci. Shi ya samu haka kasafa kayan nan gida-gida, ba mu yi abun sharing ɗinsu equal ba. Muna lura da yanayin su wane ne yanzu ibtila'i ya ta sai sama sosai, su wane ne kuma suke da kasancewa duk Zamfara ko ina akwai 'yan gudun hijira, amma dai mun yi wannan analysis ɗin sai muka raba kayan kan haka nan.
Muhimman mutane ne suka halarci rabon kayan, waɗanda suka haɗa da sarakuna da manyan malamai da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Salamatu Ahmad Ismail, Tumbin Giwa.
Ƙungiyar masu ansan fansho ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta nuna godiyarta ga gwamnatin jihar Zamfara akan yadda ta biya 'yan fansho haƙoƙansu na watan da ya gabata, wato watan Janairu kenan, da ba a biya ba sai a cikin wannan wata ɗin. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Hassan Muhammad Gusau, shi ne wannan godiya ɗin.
A cikin wani shiri mai suna Da Zafi-Zafi na gidan talabijin mai suna Al'umma TV, masu ansar fensho a jihar Zamfara sun nuna damuwarsu akan rashin biyan su haƙoƙinsu na fensho a kan kari, wanda hakan ya sa shugaban ƙungiya Alhaji Hassan Muhammad Gusau ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta dubi matsalar masu ansar fensho, musamman ma na matakin jiha da sukan share watanni 2 ba tare da an biya su fensho ɗinsu ba, wanda hakan yakan kawo masu damuwa sosai. Bayan ƙasa ga awanni 24, gwamnatin ta saki fensho na watan ɗaya da 'yan fensho ke biyarta.
Abin da zan yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala saboda irin alkawalin da dama an ka ɗauka na a biya waɗannan bayan Allah da ba a biya su watan ɗaya ba, January. To na farin ciki daga yadda gwamnatin jihar Zamfara ta damu da irin ainihin koke-koken da muke yi game da batun monthly pension, wanda dama dai ba aƙidar ta ba ne. Kowa sani jihar Zamfara ana biyan fensho a kan lokaci. Ita gwamnatin jihar Zamfara dama dai uwa ce, kuma shi shugaba ko shi abu ya faru, in abu ya faru jihar Zamfara babu wanda za mu dora ma ainihin farin ciki cewa ya shigo ya diba face gwamnan jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi ga yadda ya yi da irin yadda ni ji damuwar da ya yi shi kan shi, to na yi farin ciki. To ko shi haka ake so ga shugaba.
Alhaji Hassan Muhammad ya ƙara jan hankalin gwamnatin da ta riƙa kula da biyan fensho a kan kari.
Ina fatan ba batun pension, monthly pension ba ma, gratuity ma, ina fatan gwamnatin jihar Zamfara Allah shi ba ta ikon sauke nauyin biyan gratuity.
Ƙarshen rahoton kenan. Salamatu Ahmad Ismail, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
A cikin makon da ya gabata ne Allah cikin ikonsa ya yi wa wani babban mutum a nan jihar Zamfara rasuwa, wato Haji Tukur Muhammad, wanda fi sani da Tukur Mai Bulo. Haka ma a cikin makon da ya gabata wani babban ɗan jarida da ya taɓa aiki a nan Gusau, jihar Zamfara, wato Malam Abu Ibrahim da aka ce ma Baba Abu, shi ma kansa Allah ya masa rasuwa. Hawaye ma cikin satin da ya gabata ne mahaifiyar abokin aikinmu Hassan Shehu Gusau, Allah ita ma ya karɓi rayuwarta. Daga madadin hukumar talabijin ta Al'umma da ke nan Gusau da ma'aikatanta, muna yi wa gwamnatin jihar Zamfara da iyalan wannan mutanen wato ta'aziyyar rasuwar 'yan uwan nasu, da fatan Allah ka ji kansu kuma ya masu rahama, kuma Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu kuma da muka rage, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma amin. Da kuma haka muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon, sai makon gobe idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za mu da su abubuwa na daban. Amma kamin sannan, a madadin shugaban hukumar ta Al'umma TV da ke nan Gusau, Bashir Sanda Gusau, da kuma tawagar wakilanmu na wannan mako din, Yahaya Buhari Bangudu ke sallama da ku, sai wani makon idan Allah ya kai mu.